To, kuna gani dai na haɗa scammer yau. Wai gashi nan "Kuda deliver, please confirm your home address for the delivery as your soft token device is ready to ship." Bari danna link ɗin, gashi nan na danna. Ya ɗauke ni ya kai ni browser direct. Kun gani. Nan irin Kuda account ɗina ne. To su ma Kuda, misali bari na shiga asali na Kuda shi yadda yake. Na Kuda yadda yake app.kuda.com. Kun gan shi na shine asalin na gaskiya Kuda. Online abunsu kun gani shine na Kuda. To wannan su ma scammers ne suka yi haka domin irin da na shiga na ga irin na Kuda ne, zan sa email ɗina da password ɗina. Kun ga kenan sun samu access na Kuda Bank ɗina. Sannan da abin da za su iya ɗauka daga ciki za su iya ɗauka, ba su da matsala. Kun gani? Bari na buɗe Allah. Try again. Block kansu. Kun gani a yadda yake na Kuda na ainihi. Sai kuma kun ga a yadda su wannan na scammers ɗin yake. Yadda suka yi su ma wai na sa email ɗina da password ɗina. Bari na gwada musu, to su ma ba su da hankali nan ga na sa musu "I know you are a scammer@gmail.com." Bari na zage su, "Fuck you, you idiot." Gashi nan ba ma an sa remember me, sannan sai in danna sign in. Na gani me za su kawo mun. Ku dinga kula da su, ka dinga sanin inda za ka dinga shiga, musamman harka ta kuɗi ko ta wani privacy naka. Saboda da akwai mutane marasa gaskiya sosai a online ɗin nan. Sosai da sosai. To kun gani ya tsaya. Kun gani? To saboda ku dinga kula. Kun ga wannan shine na Kuda ɗin na gaske. Kun gan shi nan a yadda yake. Gashi nan app.kuda.com. Amma kuma wannan kawai wani link ɗin ne na iska ga su nan. Kawai gashi nan sign in to Kuda, sun ɗauko logo da waye da waye sun saka. To ku dai dinga kula da gaskiya. Yauwa kun gani, ku dinga kula sosai da sosai.